Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau dai wato za mu kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood da suka fi kuɗi. Wanda sanin kanku ne, masana'antar Kannywood masana'anta ne wanda ta haɗa jarumai maza da mata, kuma a cikinsu akwai waƴanda suke da kuɗi sosai da sosai, kuma suke hawa manya-manyan motoci, sannan kuma suke da manya-manyan gidaje. Haka zalika a cikin nasu akwai wayanda wato matsagaita ne, su ba za a ce ba su da kuɗi ba, sannan ba za a ce talakawa ne ba. Haka zalika a cikin nasu ma akwai wayanda ba su da kuɗi sai dai rufin asiri. To a yau dai mun zaƙulo muku wasu daga cikin masu kuɗin masana'antar Kannywood, wanda insha Allahu yanzu za mu fara lissafa muku kowanne daga cikin nasu, kuma za mu gaya muku iya adadin kuɗaɗen da kowanne daga cikinsu yake da shi. Na farko dai wanda yake cikin list ɗinmu shine wato Nuhu Abdullahi, wanda kowa ya fi saninsa da suna Mahmud a cikin shirin Labarina, wanda a yanzu haka Nuhu Abdullahi ya koma ɗan siyasa. Kuma an haifi Nuhu Abdullahi ne a 3 ga watan Junairu shekara ta 1991, wato a jihar Kano. A yanzu dai haka yana da shekara 33 kenan. Sannan kuma ya kasance yana fina-finai ne a masana'antar Kannywood. Haka zalika ya fara wato harkar fina-finai ne a cikin masana'antar tun a shekara ta 2009. Sannan kuma ya yi fina-finai waɗanda suka haɗa da irin su Mujarrabi, Ana Wata Ga Wata, sannan kuma uwa uba shine Labarina, domin an fi saninsa a cikin wannan ƙayataccen shiri na Labarina, wanda Aminu Saira shine yake ɗaukar nauyin wannan shiri. Sannan kuma daga baya ya fita daga wannan ƙayataccen shiri na Labarina, ya koma harkar siyasa gadan-gadan, wanda a yanzu haka Nuhu Abdullahi yana matuƙar kwashewa a harkar siyasa. Tunda ya koma harkar siyasa, wato Nuhu Abdullahi ya ƙara kyau, ya yi fresh, sannan kuma ya ƙara ƙiba, wanda a harkar siyasa yana da matsayi na chief campaign. So kuma lallai babu shakka yana matuƙar taimakawa a wannan harkar siyasa. Sannan Nuhu Abdullahi yana da kuɗaɗen da suka kai kimanin wato dala 400,000. Sannan mutum na biyu wanda yake cikin jerin wayanda muka kawo muku da suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood shine Sadiq Sani Sadiq. Lallai babu shakka shi ma Sadiq Sani Sadiq ya zo a cikin list ɗinmu, sannan jarumi ne na masana'antar Nollywood da ma Kannywood. Sannan kuma Sadiq Sani Sadiq yana da shekaru 43 da haihuwa a duniya. A taƙaice dai yanzu haka shekaransa 43. Sannan an haifi Sadiq Sani Sadiq ne a wato jihar Jos, wato Plateau. Sannan ya yi fina-finai da suka haɗa da irin su Dare Ɗaya, Jari Hujja, sannan kuma Labarina, wanda a yanzu haka ake haska shi, wanda ya fito a matsayin mai nasara a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma ya fito a babban mai kuɗi attajiri a cikin wannan ƙayataccen shiri na Labarina. Binciken namu dai ya nuna cewa Sadiq Sani Sadiq yana da kimanin dalar Amerika 500,000, wa'yanda idan har aka canza su zuwa ga kuɗinmu na Najeriya, lallai babu shakka miliyoyin kuɗaɗe ne masu yawan gaske. Sai kuma wato mutum na uku wanda yake cikin list ɗinmu, wanda shine Yakubu Muhammad. Sannan kuma cikakken sunan nasa shine Yakubu Usman Shehu Muhammad. Jarumi ne a masana'antar Kannywood da ma Nollywood baki ɗaya. Sannan kuma producer ne, director ne, haka zalika mawaƙi ne.
Sannan Yakubu Muhammad dai yana da shekaru 51 a duniya. An haife shi ne a 25 ga watan Maris shekara ta 1973. Haka zalika an haife shi ne a jihar Gombe. Sannan ya yi fina-finai a masana'antar Nollywood wayanda suka hada da irin su Lion Heart. Sannan kuma a Kannywood ya yi fina-finai irin su Jarumai, Gidan Danja, Allura Cikin Ruwa, wanda shine fim ɗin da yake haskawa a yanzu haka, kuma shine yake ɗaukan nauyin wannan fim na Allura Cikin Ruwa. Yakubu Usman Shehu Muhammad dai yana da wato kuɗaɗen da suka kai kimanin dalar Amerika 500,000 a yadda binciken namu ya nuna. Lalle babu shakka wayannan kuɗaɗe miliyoyin kuɗaɗe ne idan aka juya su a irin wato kuɗaɗenmu na Najeriya. Sai jarumi na huɗu a jaruman da muka kawo muku wayanda suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood ɗin, wanda jarumi na huɗu shine Sani Danja, wanda cikakken sunansa kuma shine Sani Musa Abdullahi, wanda za mu iya cewa shine babban abokin Yakubu Muhammad kuma shine amininsa. Sani Danja jarumi ne, ɗan siyasa ne, mawaƙi ne, haka zalika darakta ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan fina-finan Sani Danja ba wai iya masana'antar Kannywood ɗin suka tsaya ba, lallai babu shakka yana yin fina-finai ma a masana'antar Nollywood. Wanda Sani Danja yana da shekaru 51 a duniya, an haife shi ne a 20 ga watan Afrilu shekara ta 1973, sannan kuma an haife shi ne a Fage, jihar Kano. Lallai babu shakka Sani Danja shi ma fa yana da kuɗaɗe, sannan kuma ya zo a cikin list ɗinmu duba da ganin wato yanayin kuɗaɗen da yake da su a yanzu haka. Ya yi fina-finai da dama a cikin masana'antar Nollywood irin su Daughter of the River, irin su Omo Ghetto da irin su Saga. Haka zalika kuma a masana'antar Kannywood ɗin ya yi fina-finai irin su Ƙirjin Biki da kuma fim ɗin da suka yi kwanan nan mai taken suna Gidan Danja, wanda a cikin wannan fim na Gidan Danja akwai abokinsa sannan amininsa wato Yakubu Muhammad a ciki. Binciken namu dai ya nuna cewa Sani Danja yana da kuɗaɗen da suka kai kimanin dalar Amerika 750,000, wanda manya-manyan kuɗaɗe ne idan aka juya su zuwa ga kuɗinmu na Najeriya. Sannan kuma sai mutum na biyar wanda muka kawo muku a cikin list ɗin namu, wanda kusan kowa ya san shi kuma kusan kowa ya san yanayin lifestyle ɗinsa da kuma biography ɗinsa. Mutum na biyar dai a cikin wato jerin jaruman da muka kawo muku shine Adam A. Zango, wanda cikakken sunansa shine Adamu Abdullahi. Adam A. Zango dai darakta ne, jarumi ne, mawaƙi ne, sannan kuma producer ne a masana'antar Kannywood, wanda ya jima yana harkar fina-finai sannan kuma ya jima yana harkar waƙoƙi a cikin masana'antar Kannywood ɗin. An haifi Adam A. Zango ne a 1 ga watan Oktoba shekara ta 1985. A taƙaice dai Adam A. Zangon yana da shekaru 38 yanzu haka a duniya. An haifi Adam A. Zango ne a wani gari mai suna Zangon Kataf, wanda yake jihar Kaduna. Sannan kuma ya fara fim ne tun a shekara ta 2000. Ya yi fina-finai da suka hada da irin su Babban Yaro, Sai Wata Rana, Wata Rayuwa, Matsayin So, Farin Wata Shakallo da kuma irin su Gwaska. Sannan kuma ya samu award a irin kamfanonuwan MTN, sannan ya samu award a Africa Movie. Haka zalika bincikenmu ya nuna cewa Adam A. Zangon yana da kimanin dalar Amerika 900,000, wanda miliyoyin naira ne a kuɗin Najeriya. Sannan sai mutum na farko sannan kuma na ƙarshe a cikin list ɗinmu, wanda shine mutum na shida, Wanda kowa ya san shi, wato Sarki Ali Nuhu, wanda cikakken sunan nasa shine Ali Nuhu Muhammad. Jarumi ne a masana'antar Kannywood, sannan jarumi ne a masana'antar Nollywood, haka zalika shugaba ne a cikin masana'antar Kannywood ɗin wanda take arewacin Najeriya. Haka zalika fa Sarki Ali Nuhu MD ne, wato shine Managing Director. Sannan an haifi Ali Nuhu ne a 15 ga watan Maris na shekara ta 1975. Ali Nuhu da yana da shekaru 50 yanzu haka a duniya. Sannan Ali Nuhu darakta ne, haka zalika ya karanci harkar fim, sannan kuma ya yi digiri a harkar fim, wanda ya yi karatunsa ne a wani jami'a da take ƙasar India, wato Delhi. Wannan makaranta dai da ya yi ita ce Asian Academy of Film and Television, sannan kuma ya yi makarantarsa ta harkar fina-finai a wato California. Sannan ya yi fina-finai da suka hada da irin su Sangaya, Abin Sirri Ne, Alaƙa, wanda shi ne ma shahararren fim ɗin da yake haskawa a yanzu haka a matsayin series. Sannan bincikenmu ya nuna cewa Sarki Ali Nuhu yana da wato kimanin dalar Amerika miliyan 1, wanda wannan shine yasa ya zo na ɗaya daga cikin jerin wayanda suka fi kuɗi a masana'antar Kannywood. Duka wani jarumi da yake cikin masana'antar Kannywood, lalle babu shakka Ali Nuhu ya fi shi kuɗi, in dai har ya kasance harkar fim yake. So muna so ku yi muna comment game da ra'ayinku akan jaruman da suka fi kuɗi a masana'antar Kannywood. Duka duka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel.